Da ƙurewar lokaci ba za mu samu ta damar yin tarihin Imam Malik ba, amma za mu amsa tambaya wacce take gabana, in kuma akwai wata sai a turo da ita. Wanda ya ce, assalamu alaikum, lokacin ɓullowar rana shine wanda a yanzu yakan kasance kamar misalin 6:22 bayan asuba. E, ka san dama shi lokacin ɓullowar rana da lokacin faɗuwarta yakan bambanta a lokacin sanyi da lokacin zafi saboda canzawar lokaci. Kun ga da sai 7 muke yin sallar magariba, amma yau ƙarfe 6 daidai aka kirawo sallar magarib saboda lokaci ya canza, kusan awa ɗayan ya shige dare. To shi yasa ake cewa lokacin sanyi dare ya fi yawa. So a lokacin Rabi'ul Mumin, mumini zai amfani da wannan, ka ƙara yawan karatun Qur'ani, ka ƙara yawaita addu'a, kai ta bacci haka ƙoshi ka tashi ka ga gari bai waye ba, saboda dare yana da tsawo. So sai a amfani da shi wajen nazari da karatun Qur'ani da addu'o'i da salati da hailala da koyan abubuwa da nazari da itikanin abubuwa da dudduba abubuwa da nazari da abubuwan da mutum zai yi na alkhairi. Kuma amfanin wannan addu'o'i da ake son ko kuma azkar da Annabi alaihi salatu wasallam ya kasance yana yi kafin, wato bayan sallar asuba kafin rana ta fito. Wannan lokaci ne mai albarka, lokaci ne mai albarka bayan sallar asuba. In dai ba wani abu kake da shi muhimmi ba, ka yi haƙuri ka zauna a masallaci har zuwa lokacin da rana za ta fito. Ka yi azkar ɗinka a nitse, kuma za ka yi masu yawa, za ka yi addu'o'i da yawa. In karatun Ƙur'ani kake ma za ka yi izu da yawa, don kusan ya kai awa ɗaya lokacin, ya kai awa ɗaya. To kaga yanzu ana yin sallah 5:15 ko? To kaga ka zauna zuwa 6:22, kaga kayi kusan awa 1 da minti 6. To kaga za ka more sosai. Ko da iya wannan ayin Shekul Islam Ibn al-Qayyim yake cewa ban taɓa ganin Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya sallah asuba ya tashi daga gurin ba rana bata fito ba. Sai ya ce wannan shine abincin sa, shine karin kumallo na. In ban riƙe azkar ɗin nan ba, makiya da sun tuje ni a duniya, ko jina ba za a yi ba. Yadda na ɗauko yewa 'yan falsafa raddi, yewa Yahuda raddi, yewa Nasara yaddi raddi, duk kusan ƙungiyoyin nan na ɓata ba wanda bai taɓa ba, kuma sun yi cakansa. Da ya ce to in ba wannan azkar ɗin ba karatun Ƙur'ani, ai su binne mu. Zaka yake cewa wannan shine abinci na, idan ban ci na ƙoshi ba, ban yi zikiri sosai ba, ban ambaci Allah da yawa ba, ban yi karatun Ƙur'ani ba, ban kai ƙara, ban yi wa Allah take na masa kirari ba, ban nemi shiga a wajen Allah ba, na shiga rigima ba makami, na shiga rigima ba kariya, baka sa kwalkwali a kanka na zikiri da salatin Annabi da istighfari ba, baka riƙe garkuwa ta addu'o'i da abin nan ba, baka yi sulke da karatun Ƙur'ani ba, kuma za ka fita filin daga kanka tsirara, ƙirjinka tsirara, na'am, kuma babu makami a hannunka, babu garkuwa. A wata magana cewa addu'a silahul mumin, silah, addu'a makamin mumini, da shi kake tsara kanka. Ibnu Qayyim ya ce bala'o'in da ake tankadowa idan suka ci karo da addu'a sai suka su kashi uku. Akwai addu'ar da ta fi ƙarfin bala'in da ya tunkaro ka, da haka sai bala'in shi karo da addu'ar, addu'ar ta yi face-face da shi, ba ma zai iso ba. Akwai kuma addu'ar da bala'in da aka turo maka ƙarfinsu ɗaya, sai su haɗu su ta kokawa. Bala'i yana dannowa, addu'a tana dannawa. Bala'i yana dannowa zai iso gare ka, addu'a ka tana danna shi, sai ai ta danna a danno, kai kuma kana ta harkokinka, baka san wace rigima ake a kanka ba tsakanin addu'ar da ka tara da kuma bala'in da ya gangaro ma. Sannan wata kuma addu'a bata kai ƙarfin bala'in ba, za ta taho ya taho si karo, sai ta rage masa gudu, ta rage masa ƙarfi, sai ya zo ya same ka amma ɗan kaɗan. Da karaya ce sai ta koma targaɗe, da targaɗe ne sai koma karcewa, da asarar dubu kaza ce sai ta dawo ‘yan kaɗan. Shi sa duk abin da kaga ya same ka, ka ce alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don bala'in da zai faɗo maka, kai ana sauraron ka ɗau mataki ɗayan huɗu ne, ya dangana ga ƙarfin imaninka da kuma matsayinka a wajen Allah. Sheikh Usaimin ya ce bala'in ya faɗo wa mutum, to mutanen sukan kasu kashi huɗu. Akwai wanda in bala'i ya faɗo masa sai ya fushi, ya fushi, ya ta faɗa. Allah ni kaɗai za ta ɗora bala'i, kowa yana samu ni ba na samu, kowa lafiyar salo ni ba ni da lafiya, kowa ya aure ni ban yi ba, kowa yana samun kuɗi, kuma ba sallah aka fi ni ba, ba zikiri ba, salati annabi ba, halartar majalisi ba, ahlus sunna ne ni Allah, amma Allah aka hana ni komai.
Ko bai faɗa bilisanil maqal ba, yana faɗa bilisanil hal, halinsa yana nuna haka. To shine ya ce iza ahabba Allahu qauman ibtalahu faman radiya falahu rida wa man sakhita falahu saqtu. Idan Allah yana son bawa, to ba ƙyale ka zai ba, sai ya ta jarabtar ka. Dan wani ya ɗauka in ya ji shiru to ana son sa. Alhamdulillah, shekara guda ban ciwon kai ba, shekara guda ban asara ba, shekara guda ban ji wani raɗaɗi ko zogi ko ta damuwa ko zagi ba wanda ya mun koma. To alhamdulillah ala zalik. Amma kamata ka bincika, ba haka ɗabi'ar Allah take ba, sunnar Allah ba ka take ba. Sunnar Allah, iza ahabbaka ibtalaka faman radiya falahu rida. In ka ce ka yadda, sai Allah ya yarda da kai. Wa man saqita falahu saqt, wanda ya fushi sai ya fushi da shi. To da haka maqamin farko shine mafi muni, at-tasaqqut, nuna fushi da nuna da munanawa Allah zato cewa abin da yake maka ɗin nan rashin so ne. Na biyu, asabar. Allah ya jarabce ka sai kai me? Asabaru. Asabaru dama murrun mazaqatuhu lakin awaqibuhu ahla min al-asali. Shi asabaru dama yana nufin sabara, yana nufin maɗaciya, yana nufin guna. Shine ma'anan sabaru, habs, kamar ka guntsi mur, yaya zaka ka ɓata rai. To haka in za a tsira maka allura ka ce wash, amma ka yadda a tsira maka haka biya, saboda ƙarshen allura duk da tana da zafi takan haifar da alheri. In an baka magani, mafi yawan magunguna in dai ba na yara ba masu ɗaci ne. Shi yasa mutum yake maza ya wulla su ya bi da ruwa, amma suka tsaya a bakinka sai ka ji ɗaci. To amma ka yadda ka sha ɗacin nan duk da akwai ɗacin, saboda ka san ƙarshe magani ne. To haka nan musifa in ta zo maka zaka guntse ta ka daure, saboda ka san ƙarshe za ta haifar da alheri. To shine Allah ya ce wa bashirus sabirin allazina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na uku, man yashkur. Wannan kuma muƙami ne na manyan mutane. Ya buge ya karye ya ce Allah na gode da ka karya ni. Kai fa baka ga wannan matsayin ba ka iya haka ba. Sai ce na gode wa Allah da ya karya ni. Dan duk inda kaga Allah ya karya hannun nan, to kare ce tafi cancantar ta. Kuma akwai wani alheri da Allah ya kunsa a cikin wannan karaya ko wannan targaɗe ko wannan karcewa ko wannan kujewa. Ba fa kowa yake kawo wannan matsayin ba. Yawwa, manyan mutane ne wanda suka san Allah sosai. Shine da Annabi sallallahu alaihi wasallama an masa rasuwar da ba taɓa kowa irin ta ba. Babansa ya rasu kafin ya zo duniya, babarsa ta rasu yana ƙarami, kakansa ya rasu yana ƙarami, amminsa ya rasu a shekara guda, matarsa da suka shekara 25 ta rasu, ɗansa Alqasim ya rasu, ɗansa Abdallah ya rasu, ɗansa Ibrahim ya rasu, ‘yarsa Zainab ta rasu, ‘yarsa Ruqayya ta rasu, ‘yarsa Umm Kulsum ta rasu, amminsa Abbas ya rasu, sahabbansa 70 suka rasu a rana guda, 70 aka yanka su a rana guda. Sai ce tadma'ul ayn, ido tana yin hawaye, wa tahzanul qalb, zuciya takan ji zafi, wala naqulu illa ma yurdir rabb, yurdir rabb. Amma ba za mu faɗo ta magana ba sai wacce Allah zai yarda da ita. Ba za mu ce wayyo Allah mun shiga uku mun lalace. Ina muka shiga uku muka lalace a gidan wa? Wa inna li firaqika ya Ibrahim la mahzunun. To arrida kenan, maqamul shi da ƙarshe, ka yarda ka karɓa ka ce Allah na gode. To shine maqamus tasaqqut wa sabar wa shukr wa rida. Na farkon shine wanda suke muna Allah zato. Kaji mutum ya ce wa muna sallah amma muna cikin wahala, ga wasu ba sa sallah can suna jin daɗi. Zalika mata'ud duniya. Mu ma akwai ka'ida da Allah ya shimfiɗa mana na duniya da mun ma za mu fi su samun duniya, amma Allah ba ya so mu shagala da duniya ta raba mu da shi. Saboda zaman duniya na temporary ne, ba na dindindin. Lahira ita ce dindindin. Yanzu ka duba faɗin kabari da zaman shekarun da ake yi a cikinsa. Yanzu wani shekararsa 10,000 a cikin kabari. Tun shekara 10,000 ya rasu baya yana nan a cikin kabari yana jira kalma ɗaya ta la ilaha illallah ba za a ba shi dama ya faɗa ba, saboda ya gama faɗa abin da zai, duk abin da zai an gama, an aje fayil, alƙiyama ake jira a saka shi inda za a saka shi.
Shi sa an ka samu daman nan ta rayuwa, lahira tsawo gare ta, saboda ita babu shekarun karewa. Duniya kadai Allah ya sa wa shekarun karewa. Kuma koma a ce duniyar ma ba za ta kare ba, kai da kanka za ka nemi ka kare a fidda kai cikinta, saboda Allah ya sa ka kai ka kare. To kana karuwa ne har ka kare. Kana dan mitsitsi ana baka nono, kai wayo, kai rarrafe, ka miƙe, ka tashi, kai samartaka, kai tsufa, sai ka ji an ce idan ka fa sai da gilas, kunnen ka fa sai baka ji sosai, hancin ka ba shaƙa sosai. Sai kuma likitoci su fara zuba maka dokoki: Alhaji, a daina cin nama da ja da fari da shuɗi da wayewa, duk a daina ci. Alhaji, a daina shan sanyi, a daina shan ruwan sanyi, a daina kunna AC, a daina kunna fanka, a fita a sha natural air. Alhaji, a daina shan gishiri, a daina shan kanwa, a daina shan sukari. Magin nan ma zai, Alhaji, duk a bashi. Ya ce me za a ce? Alhaji, a ji zogale da ɗan kuli-kuli kaɗan a barbaɗa saboda baki, amma ba don ciki yana buƙatarsa ba. Sai ka koma akuya gidanku, kai da akuya abincin ku ɗaya, sai ganye, saboda ka ƙarasa lafiya. To wannan ma fa wai in an bakka ma kenan. Sai an kai lokacin za a dinga ɗauko ka ana shanya ka a rana ka bushe, a mai da kai ɗaki. Da kayi 120 zai ga mutum ya yamushi, ya yankwane. 120 kaɗai, wanda lahira ba ta da iyaka. Dubun kai dubu ma ba wani abu ba ne a duniya. Amma 120 ga mutum ya yamushi, ya yankwane, ya yi waye, ba a gane komai nasa, komai ya abin da ya dinga ɗauko shi ana sanya shi a rana, in ya bushe a mai da shi inuwa. An gaji da goya shi, kowa yana jira ranar da zai mutu. Ya yana nan? A ce yana nan. Duk sanda aka waga ya tambaya ya tafi, a ce a bai tafi ba. Ga yanka suna Allah ya isa baka tafi ba. Irin na dama masu biya su za ci gaba da kula da kai kafin ka tafi, amma yanzu wani zuwa zai zauna a kanka ya ƙarasa ka kawai, musamman in akwai kuɗi, kuma ba za a ba da kuɗin ba sai ka mutu. Malam, kawai ka tattara ka ba Allah, shine daɗin rayuwar nan. Yasa waɗannan lokuta masu albarka mu yi amfani da su. Muna fata Allah ya bar mu nasa, ya tsare mu daga asarar duniya da lahira. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.